Jama'a, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau mun zo muku da yadda ake ɗora bidiyo ne a YouTube har ka kai matakin da za ka fara samun subscribers da kuma yadda za ka yi tallan shi ka samu subscribers in time. Yauwa. Mataki na farko dai shine ta hanya babba da za ka ɗora bidiyo, kai selecting ɗin wasu wanda ka ɗora shine na kamfanin browser ɗin kamfanin YouTube ɗin shine Google Chrome. Ka shiga Google Chrome, za ka duba already dama idan ka sa account ɗinka a kai, to kana searching ɗin YouTube ta wannan Google. Ka rubuta YouTube. YouTube. Yauwa. Zai iya kai ka direct. Sai ka zo nan ka duba ka gani. In kai selecting nan za ka je ka duba gani. Idan ba a desktop yake ba, za ka selecting ɗin desktop. Yauwa, idan ka maida shi desktop shine zai baka komai, full information ɗin yadda za ka yi komai da komai. Yauwa, yanzu in ya baka wannan ya gama searching. Yauwa. To ni nawa saboda ina yi ga account ina nan akai. Sai ka zo nan. Daidai kan inda rubutun account ɗinka yake sai ka yi clicking. Misali. Sai ka shiga studio. Sai ka je can ƙasa, za ta baka option ka buɗe in kana buƙatan ka buɗe maybe da fi ma experience ta wata browser ɗin. Kawai sai ka shiga skip. Aka pressing ɗin skip. Yauwa. In kai skip. In kai skip bayan ya gama searching. Sannan akwai wani abu guda ɗaya wanda YouTube ba sa so. YouTube ba sa so ka je cikin YouTube ko ka samu wani bidiyo wanda wani ya ɗora shi a YouTube ka ɗauko shi ka je kai ma ka zo ka ɗora. Idan kana yin haka za su baka option guda uku. Na farko za su maka warning ta email ɗinka cewa kai maza ka je ka goge wannan bidiyo ɗin da ba naka ba. Na biyu kuma za su baka option guda uku. Idan striker uku suka riga suka hau kan account ɗinka, to za a yi blocking ɗin account ɗin ta yanda ba za ka ƙara ɗora bidiyo ba ko guda ɗaya. To wannan shine risking nasa. Sun fi so komai ka ƙirƙira naka ne. Kuma sannan ba sa so ka riƙa ɗaukan hoto mai motsi kana ɗora murya a ciki. Ba sa buƙatan wannan. Ya zama kawai cewa irin hoto ne ke wannan ke slicing, ba wai bidiyo ba ne, sun san ba bidiyo ba ne. Shi ma wannan ba sa so. Maybe lokacin da za su biya ka, za ka je ka duba motivation ɗinka ka buɗe, to lokacin za su maka wannan complaint ɗin cewa ba za su biya ka ba sai ka je ka gyara wannan abubuwan. To wannan shine dokokin da ya kamata mutane su riƙa kula da shi. Sannan duk bidiyon da ka ɗora wanda ba naka ba, in ka ciki a dashboard ɗinka, ba na YouTube Studio na application ba, sai wannan sai ka shiga ta Google Chrome. Za ka zo ka duba bidiyoyinka. Duk bidiyon da babu strikers a kai. Za ka riƙa ganin none none ɗin nan, to shine normal kenan.
In dai duk bidiyon da ka ga nan gaba da public ɗin nan ba none bane copyright, to kai sauri ka cire bidiyon. Za su baka dama ne kawai na 2 weeks. Idan har baka cire wannan bidiyon ba, sun dai maka alaman cewa copyright, sun gane bidiyon ba naka bane. In dai har baka cire ba, to za su yi baka, ka cinye daman ka na ɗaya kenan. In ka ƙara sa wani baka ka cire ba, su ƙara sawa yayi 2 weeks, ka cinye dama na biyu. A dama na uku shine za su yi maka blocking account ɗinka kwata-kwata, ta yadda ba za ka ƙara buɗe YouTube da email ɗinka ba, sai dai ka canza wani email ɗin. Wannan shine tsarin nasu. Wayannan wanda na fara ɗorawa ne ba su gama ba. Cancel. Yes, I understand. And I delete it. Yes, cancel. I say no, I want to cancel this. Network ɗin ne gaba ɗaya bai da kyau. Yawwa. Yanzu abu na biyu shine yadda za ku ɗora bidiyo ta nan ta Google Chrome kenan. Ya ɗan fi ta can sauƙi to, amma kuma sai dai in baka gano yadda za ka yi ba yana da wuya. Kawai in ka shiga upload, zai baka wannan drag and drop video file to upload. Yawwa, sai ka clicking ɗin select file. In ka shiga select file, files, yawwa, sai ka duba bidiyo inda kake so ka ɗauko ka sa a kai. For example, capture recording. Ina so in ɗora wannan. Network ɗin ne bai da kyau. Yanzu network ɗin bai da kyau, amma bari mu koma ta can normal YouTube in nuna muku. In komai yayi normal, zan zo muku da yadda ake yin sauran normal. Wannan idan kana da software, kana da application ne na normal YouTube ɗin, shi ne yafi guarantee na sauƙi, amma shi kuma wancan shi ne za ka yi editing da sauransu. Wannan shi ka shiga kawai in dai channel ɗinka yana updating, kawai shi za ka yi amfani normal. Kana zuwa ka zaɓi bidiyon da kake so ka ɗora, kana clicking ɗin shi ya fara. Nan za ka iya ma bidiyo naka editing da kwalliya dai haka, makeup, ka canza mashi color, style kala kala. Duk kalan da ka ga yayi wannan, black and white, normal white, color green, style iri iri. Yawwa, wannan kenan. In ka gama, title sunan abun da ka ɗora, shi kuma description wani sharhi ne da za ka ɗan yi akan abun da kuma yadda za ka ɗan jawo hankalin mutane su riƙa maka subscribing. Idan ka ɗora ka gama, ya gama uploading, sai ka koma YouTube Studio. Saboda YouTube ba sa so idan ka ɗora bidiyo kai da kanka ka je kana kalla.
Sai dai ka zo, in ba ka da shi, za ka je ka yi downloading ɗin YouTube Studio, sai ka shiga ta ciki. Yauwa, idan ka shiga ta ciki, a nan ne za ka ga adadin mutanen da suka kalli bidiyon ka. Delete it. A nan za ka riƙa ganin minti nawa ka samu. Kamar misali wannan yana da minti 8. Kashi minti 8, wa'inda suka buɗe kuma mutum shida. To a haka za ka riƙa duba analysis ɗin mutanen da ka tara da kuma hours ɗin da ka tara, saboda sai YouTube sai ka kai awa 4,000, sai ka kai awa 4,000 tukuna sannan za su biya ka. Ni yanzu ina da minti 500,000, amma har yanzu da saurana tukunna, saboda ko da ma na kai subscribers ina ba su kai 1K ba, ba yadda za a yi su biya ni. Amma yanzu idan kana buƙata ka yaɗa shi bidiyo yadda mutane za su samu, ka kuma samu mutane tashi ɗaya ka samu subscribers da sauransu. Duk bidiyon da ka ɗora, in ka shigo YouTube Studio ɗin nan yana top, za ka yi clicking ɗin shi haka, sai ka shiga wannan alaman share ɗin nan. In ka shiga alaman share ɗin nan, sai ka zo, idan za ka tura direct, za ka iya clicking ɗin WhatsApp, zai kai WhatsApp direct. In Facebook ne, zai kai Facebook direct. In Twitter ne, Instagram, Twitter, duka zai kai shi direct. Idan kuma za ka yi copy ne ka je ka riƙa yi, za ka danna wannan copy to clipboard. Kana clicking a kan shi, to ya baka link ɗin kenan. Za ka iya zuwa ka duba kan ko akan WhatsApp za ka ɗora misali. Yauwa. Misali in za ka ɗora akan WhatsApp, in ka clicking haka, paste. Wannan shine link ɗin wancan bidiyon da na ɗauko.
The Bluetooth device is ready to pair.
Gan shi? In ka tura haka zai baka, in ka ɗora link zai baka hoto da komai da komai. Shi kuma wanda ka tura ma in ya gani yana buɗewa haka, zai ga yadda ka yi wannan ɗin naka normal dai haka. Yauwa, wannan kenan. To shi ɗora bidiyo ta can yanzu akwai matsalar network ne. To amma next time zan, in na samu network mai kyau, zan yi bidiyon yadda za ku ɗora shi normal da yadda za ku iya shirya bidiyo a cikin list ɗaya. Za ku iya shirya bidiyo guda 10 ta yadda in mutum ya fara kallon bidiyo a channel ɗinka, yana ƙarewa kawai ba za su ba shi daman ya shiga na wani ba, dole naka zai ci gaba da kalla. To yanzu akwai matsalar network. Sannan duk wanda ya gani, da Allah ya subscribing, saboda idan kai subscribing ne, idan na yi wani next time za ka gani. Yauwa, na gode da kallo.